A cikin shirin namu na yanzu za mu kawo muku ci gaba akan halin da ake ciki a yanzu dangane da tuhumar da aka yi wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa Reporters Sans Frontières, wato RSF a taƙaice, ta bayyana damuwa a game da abin da ta kira yanayin tsaka mai wuyar da 'yan jarida suka shiga yankin Sahel. Muna kuma tafe da shiri na musamman da kuma labaran wasanni. Kafin mu tsunduma cikin taskar rahotanninmu, bari mu je da duniyar ta yini.
Masu sauraro, ga cikakkun labaran duniya. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya musa aikata wani laifi cikin jerin laifuka 34 da ake zarginsa da su masu alaka da biyan 'yar wasar batsa Stormy Daniels kuɗin toshiyar baki dalar Amurka 130,000 a yau Talata a wata kotun jihar Manhattan a gabanin nasarar da a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekara ta 2016. Wannan shine karo na farko a tarihin Amurka da aka taɓa samun wani shugaban Amurka mai ci ko kuma wanda ya sauka daga karagar mulki da laifi. Wato ya bayyana laifukan da ake tuhumar Trump da aikatawa ba a bayyana laifukan da ake tuhumar Trump da aikatawa ba domin a tabbatar da cewa abin wato laifukan ba su sauya ba wayanda ake tuhumarsa da aikatawa har sai ya bayyana a gaban kotun. Jin kaɗan kafin ya bayyana a gaban kuliya, an ɗauki hoton yatsun Trump kamar yadda ake yi wa duk wani wanda ake tuhuma da aikata laifi. Sai dai hukumomi sun ce abin da ya bambanta yanayin ɗaukan bayanan nasa da duk wani mai laifi shine kasancewarsa tsohon shugaban Amurka. Ma'aikatar leƙen asirin Burtaniya ta ci tarar kamfanin TikTok miliyoyin daloli bisa zargin yin amfani da bayanan yara ta hanyar da bata dace ba da kuma kasa kare bayanan masu amfani da manhajar. Ofishin kwamishinan bayanan wato bayanai a yau Talata ya ce ya yi wa kamfanin manhajar da ake amfani da shi don rarraba gajerun hotunan bidiyo tarar dalar Amurka miliyan 15.9, manhajar da galibi matasa ne suke amfani da ita. Hukumar ta ce TikTok ya baiwa yara ƙanana da shekarunsu ya gaza 13 damar yin amfani da manhajar a Birtaniya a duk wanda a Birtaniya duk da ka'idojin kamfanin na haramtawa yara masu waɗannan shekarun yin rajista. Kamfanin ya ce yana aiki domin tabbatar da kariya ga masu amfani da manhajar, kana ya haramtawa yara da shekarunsu ya gaza 13 yin rajista. TikTok da mamallakin shi 'yan China ByteDance suna ci gaba da fuskantar sa ido a ƙasashen yamma a dalilin wato a dalilan da suka danganci kariyar bayanan sirri da kuma barazanar kutsen tsaro a yanar gizo. Somalia da Cuba sun kammala yarjejeniyar ci gaba da dangantakar diflomasiyya bayan shekaru 46, a cewar ministan harkokin wajen Somalia. Abshir Umar Jama ya tabbatar da alakar diflomasiyyar a wani saƙon Twitter da ya wallafa a ranar Litinin. Bayan kulla alakar diflomasiyya tsakanin shekarun 1972 zuwa 1977, muna maraba da ci gaba da wannan alakar da Jamhuriyar Cuba, inda haɗin gwiwa da mutuntaka zai kasance abin da zai mana jagora, ya rubuta. Jakadan Cuba a Somalia Juan Rodriguez ya kasance ɗaya daga cikin jakadu uku da suka gabatar da bayanai a ga shugaban Somalia Hassan Sheikh Mohamud a yau Talata. Ministan Somalia Jama a jiya Litinin gabanin ganawarsa da Rodriguez ya gana da shugaban Mohamud. Somalia ta yanke alakar diplomasiya da Cuba a shekara ta 1977 lokacin yakinta da Ethiopia. Gwamnatin Cuba ƙarƙashin jagorancin Fidel Castro ta baiwa dakarun Ethiopia masu goyon bayan gwamnatin Soviet tallafin soji, inda ta aike mata dubu dubatan sojoji. Virgin Orbit, kamfanin da ke harba tauraron sararin samaniya wanda Richard Branson ya kafa, ya sanar da cewa ya fada talauci, ya kuma sanar a hukumance cewa kamfanin ya durkushe kana za a sayar da kamfanin, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa da ta fito daga kamfanin a yau Talata. Kamfanin da ke California ya faɗa a makon jiya cewa zai sallami kaso 85 na ma'aikatansa, kimanin mutane 875, domin rage kuɗin da yake kashewa a bisa dalilin rashin samun wadataccen kuɗaɗen gudanarwa. Virgin Orbit ta wato ya fuskanci babbar koma baya tun farkon shekarar da muke ciki, a lokacin da ya yunkurin harba tauraron dan adam ɗin shi na farko daga ƙasar Burtaniya da bai yi nasara ba. Kamfanin ya shiga haɗin gwiwa ne da cibiyar ƙasashen Turai da sararin samaniya da kuma Cornwall Space Sports domin harba taurari tara zuwa sararin samaniya.
A yau Talata India ta ki amincewa da matakin China na sauya wasu, wato na sauya wasu wurare a gabashin ƙasar da aka sani da Arunachal Pradesh. Suna wato suna wanda China ta ce yankin yana daga cikin iyakar ƙasar ta. China da India sun gwabza yaƙi a game da kan iyakar ƙasashen mai tsawon kilomita 3,800 da ba iya iyakance shi yadda ya kamata ba a shekara ta 1962, sannan sun yi arangama a 'yan wato kan yankin da ke kan duwatsu a 'yan shekarun baya-bayan nan, lamarin da ya sa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da ke maƙwabtaka masu ikon makaman nukiliya ta yi tsami. Musayar kalamai marasa daɗi tsakanin ƙasashen na baya-bayan nan da ya faru a ranar Lahadi ya biyo bayan wata sanarwar da ma'aikatar da ke kula da al'amuran fararen hular China ta fitar, inda take cewa, wato inda ta ce ta sake wa wasu wurare 11 suna, ciki har da yankunan duwatsu biyar wanda tanan ta ce suna ƙarƙashin yankin kudancin yankin Tibet a ƙasar ta.
Madalla a gaida Aisha Mu'azu da ta kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. To jama'a, yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Har ila yau dai a nan Amurka ana kan batun tuhumar da aka yi wa tsohon shugaban Amurka Donald Trump, kamar yadda kuka ji a labaran duniya. A halin da ake ciki a yau, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya koma New York inda ya mika kansa ga hukuma. Trump zai zama tsohon shugaban Amurka na farko da za a tuhuma da laifi, lamarin da ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar. Abokin aikinmu kai tsaye, wato abokin aikinmu na tare da mu kai tsaye, Baba Yakubu Makeri, ya sake dawa domin sanar da mu halin da ake ciki a yanzu daga jihar New York. Salamu alaikum.
To na gode ƙwarai da gaske, Amina, da wannan damar. Yanzu haka dai a tsohon shugaba Donald Trump ya riga ya bar ɗakin kotu, ya koma ainihin gidansa wanda zai shirya ya wuce zuwa ainihin jihar Florida, inda yake shirin gudanar da wani gangami na yaƙin neman zaɓe ko kuma na bayyana matsayinsa a matsayin wanda zai shiga takara a zaɓen shekarar 2024. Kuma lokacin da Trump ya shiga kotu, an shafe kimanin sa'a ɗaya ana tattaunawa tare da shi da lauyoyinsa a nan ɗakin kotun da ke Manhattan, inda ya zauna gaban alkali da ainihin babban lauyan gwamnati tare da tawagar lauyoyinsa. Kuma ya bar ɗakin kotun ne da misalin ƙarfe 3:30 zuwa ainihin inda zai shirya ya kama hanyarsa zuwa Florida. To sai dai a ka'idance, yayin da Trump ya je domin ɗaukan, wato yin rajista da ɗaukan tsare-tsaren da aka bi na tabbatar da an ɗauki muhimman bayanai daga gurin shi, a daidai wannan lokaci ana ɗauka a matsayin wadda aka kama ne kuma yake tsare a hannun jami'an tsaro, ko da yake dai ba a sa mai ankwa a hannunsa ko wani abin nan ba, amma bisa tsari yadda aka ɗauka kenan. Yanzu dai an riga an bashi beli, ya kama hanya zai wuce zuwa Florida.
To a gurguje dai kafin dai mu tafi, yaya ka ga halin mutane? Ka ɗazu da muka kira ka, wato a shirin ranar mu, ka ce akwai magoya baya, akwai 'yan adawa. A yanzu wani hali ake ciki a gurguje?
Eh to, mutane da suna na har yanzu, ina jin yanzu na shigo ofishin Muryar Amurka ne da ke nan cikin New York, cikin Manhattan, saboda wani taku ne tafiyar da bai fi minti 2 zuwa 3 da inda kotun take ba. Shi sa yanzu na bar wurin, amma alal hakika kafin in bari jama'a suna gurin. Ina jin minti 15 zuwa 20 kenan da na bar wurin.
To mun gode, mun gode sosai.
Jama'a na wurin, kuma in ba don jami'an tsaro da suka sa shi.
Muna godiya Baba, sai mun ƙara dawa gare ka. To a gaida Baba Yakubu Makeri. Yanzu kuma bari mu leka jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa Reporters Sans Frontières, wato RSF a taƙaice, ta bayyana damuwa a game da abin da ta kira yanayin tsaka mai wuyar da 'yan jarida suka shiga a yankin Sahel, musamman a ƙasashen da ke ƙarƙashin gwamnatocin soja, inda hukumomi da ƙungiyoyin ta'addanci ke barazana wa rayuwar manema labarai. Wakilin muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
A rahoton da ta fitar a farkon makon nan ne ƙungiyar Reporters Sans Frontières ta ce hukumomi da 'yan ta'adda a yankin Sahel sun hura wa 'yan jarida wuta, inda ba da labarin abin da ya shafi tashin hankalin da ake fuskanta a Sahel ke ƙara zama wani abu mai matuƙar wuya ga manema labarai. Abin da ke nufin yankin na fuskantar barazanar zama wurin da ya fi ko ina toshe hanyoyin samun labarai a baki ɗayan nahiyar Afirka. Malam Bubakar Jallo shine wakilin wannan ƙungiya a nan Nijar.
Kaga ɗaya, akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan fashi daga makami. Idan su gamu da su, suna iya hallaka su. Kuma wani bi suna garkuwa da su don su nemi a ba da kuɗi sannan su sako su. Kuma wancan ɓangaren ma'ikwanta na ƙasashenmu, su kansu ba su bari a nemi labari yadda ya kamata. Tunda yanzu kaga akwai yankuna-yankuna inda adda kwai rashin tsaron nan. Idan aka kama ɗan jarida can wajen ba da tare da rakiya ba 'yan sanda, ana iya ɗaukar shi kamar wato wani mai daha ma 'yan ta'adda. Kuma sai zamanto yau idan ma kana so ka ba da labari bisa tashin hankalin da ke wakana tsakanin jihohinmu, sai ka tsaya ka ji abin da gwamnati ya faɗa, ko da kana da labari tabbatacce.
Cibiyar 'yan jarida ta ƙasa, wato Maison de la Presse, a ta bakin sakataren yada labaranta Suleiman Umaru Bura, na cewa ba wata tantama game da bayanan rahoton na RSF. Yana mai jaddada cewa fakat ne 'yan jarida na fama da matsin lamba a yankin Sahel.
Shugabanninmu suna tsarguwa a cewa aka yi shi ya samu lambar haleke samun labaru da gare. Don irin wannan abubuwa ne wanda ko a cikin yanayi na demokrasiya shugabanni bisa ganiya. Yanayi ne muke ciki na tashi hankali.
Kungiyar ta gargaɗi gwamnatocin ƙasashen wannan yanki su sake tunani dangane da mummunar fahimtar da suke yi wa aikin jarida, kasancewarsa ɗaya daga cikin ginshiƙen samar da zaman lafiyar al'umma.
Ta tambaya ta ce gaskiya ya kamata ma'ikwanta su yi tsari don saboda masu neman labari su riƙa zuwa suna neman labari hankali kwance. Kuma suna fata idan an kama ɗan jarida, ma'ikwanta su yi ƙoƙari su biyo hanyoyi wanda ya kamata don saboda a sako shi nan da nan. Banda wannan, masu neman labari a ƙara musu horo yadda za su kiyayewa idan suna cikin yankunoni wanda da kwai tashi hankali. Ya kamata idan yanki baya da kyau, wato kai ɗan rahoto idan ka je, ya kamata ka san in ka ga abu kaza ya kamata ka yi.
Wannan matsala ta toye 'yancin aikin jarida a yankin Sahel abu ne da ya fi tsananta a ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja kuma ke fama da matsalolin tsaro. Lamari na baya-baya shine wanda ya wakana a Burkina Faso, inda hukumomi suka kori wakilan wasu kafafen ƙasar Faransa saboda zargin saba ka'idodin aiki. A nan Nijar, ƙasar demokradiyya, riƙe labarin abubuwan da ke wakana a fagen na ga ko kuma bayar da shi a kunshe na daga cikin matsalolin da 'yan jarida ke fama da su. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaimu Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da kuma 60 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron a jamhuriyar Nijar, za ku iya jin a tashar wato a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com, domin jin shirye-shiryen mu. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato rahoto na musamman.
Najeriya, kamar sauran ƙasashen duniya, tana fuskantar ƙalubalen rashin ayyukan yi wa matasa waɗanda su ne kusan kashi 70 na al'ummar ƙasar. A rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a baya-bayan nan, daga cikin fiye da mutane miliyan 200 da ke Najeriya, fiye da mutane miliyan 66 ne ba su da takamaiman aikin yi. Kan haka ne al'ummar ƙasar suka fara samar wa kansu sana'o'i don rufa wa kansu asiri ba tare da jiran aikin gwamnati ba. Sabo Isa wani matashi ne da ke harkar sai da 'ya'yan kaji, ya ce ya fara sana'ar ne ba tare da kuɗi masu yawa ba.
Sana'ata shine harkan kiwo, kaji da sauran dabbobin ma.
To ya aka fara wannan kiwo?
Ni dai na fara kaɗan kaɗan. Na gode Allah, shi akwai office na business development. So shi shugaban office ɗin, director ɗin, shi ya kira ni, sai yake nuna min ga yadda zan yi. So ikon Allah muna tafiya tare da shi dai, sai wani kamfani daga Ibadan suka kawo mashi maganan cewar to suna so ya dan infayin din mutane akan harkar kiwo, kiwon kaji. Sai ya karɓe su. Da ya karɓe su sai ce to zama desk officer akan abun, saboda ido na ya ƙara ganewa yadda zan yi da yadda kuma zan iya koyar da wasu gaba. Masha Allah, yanzu dai ya kai ga cewar ni ne nake dealing da kamfanin direct daga Ibadan zuwa Wannan wajen.
Amma kamar za a ce ka fara da kuɗi mai yawa kenan ko?
Gaskiya lokacin da na shigo ofis ɗin nan ban fara da ₦10 nawa ba. So sukan kawo mun. So bayan an kwana ɗaya biyu haka, sai in tattara abun da ni na samu nasu, sai in basu. So abun da ya zama na ofis kuma nawa, sai in ɗan yi amfani da shi haka. So har ya kai ga na buɗe shago. Za su kawo kaman guda 3,000 ko 4,000 ko 5,000. Sai a ce ma wannan Friday ɗin ta wuce ma sun kawo kaman guda 10,000 ne.
'Ya'yan kaji.
'Ya'yan kaji day all. So a yanzu haka dai daga Juma'a zuwa yau dai ina ganin yanzu ban da guda 200 ma a ƙasa sun ƙare.
Hajiya Maryam Sani Abubakar ta ce ta yi shekaru da dama tana jujjuyawa da sana'o'i daban-daban da har yanzu take samun rufin asiri.
Da ne muka yi zama sai dai miji ya kawo ya baki, in babu kuma ku dunkule. To amma yanzu sun bar mu mu nema mu rufa wa kanmu asiri da yaranmu don su samu karatu.
Ya wace sana'a kike yi?
Farko da kitso na fara. To da girma ya kama ni, ina dan taɓa ɗinki, ina kitso na kitson nan kuma na yi auren yarana da shi. Na saya musu abubuwa lokacin ana zamanin murzani, na saya musu kowane ne aurenta da murzaninta da gwal ɗinta. To ya zama ga ɗan girma kama ni da ciwon ido. To shine yanzu sai ina sai da kayan miya, ina zuwa in saro gwanjo a kasuwa, duk inda zan tafi zan tafi da shi a jaka. Su ɗan kunne, to an koya mana yin ɗan kunnen nan muna yi. An koya mana abubuwa da yawa dai wanda mun ga gajiyarsa kuma muna cin moriyarsa. Mazanmu kuma suna cikin jin daɗi. Domin me? Kafin miji ya kawo miki kin yi, yana zuwa ya gaya za a yi, sai tarar kin gama, sai ya fi ki farin ciki. To kin ga inda muka ji daɗin sana'a kenan.
To amma matasan yanzu suna ganin kaman wato irin waɗannan sana'o'i sai kana da wani jari mai girma. Ku a lokacin nan kuna da jari masu kauri ne kuka ci gaba da samun irin waɗannan sana'o'i?
A'a, ɗan abin da kake rena wannan, in har ka ririta shi, miji zai kawo ya ɗan baka kai maneji. Domin ni da na fara, jari na da na fara 5,000, amma a yanzu alhamdulillahi ƙauye nake kai kaya. In na je ƙauyen zan zo da kuɗi na sama da 30,000, zan bar bashi a can. To kin gani, idan na ce duk zan tarin tattara sha ba ƙaramin kuɗi ba ne. To don haka mijina ce ci gaba da yi Maryam, Allah ya mana buɗi na alkhairi.
Shugaban ƙungiyar ci gaban kasuwanci da masana'antu na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Alhaji Bashir Abdullahi, ya ce a yanzu dai sun mai da hankali ne ga horar da ɗalibai na sakandare kan ƙananan sana'o'i da za su girma da shi su dogara da kansu.
Wannan tafiya da muke yi, alhamdulillahi, akwai ci gaba a ciki. Akwai yara da muka koyar da su, don muna da makaranta guda takwas, muna da ɗalibai da suka kai 1,800 daga wannan makarantun. Kuma mukan koya musu, yara ne wanda sukan fara sana'ar ma ba sai sun sa jarin kobo ba, sukan kirkira ko su innovate, abin da ake kira innovation ko creation. Suna iya kawowa su gwada su yi, suna kuma cin nasara. Muna da yara da yawa wanda suke sana'a yanzu ba su je university ba, sun buɗe business su suna yi, kuma abin su yana tafiya da kyau.
Kamar wa'anne irin sana'o'i kenan?
Eh to, misali yanzu akwai muna da yara da suka buɗe bakery. Wani yaron da ya buɗe bakery yana ɗaukar nauyinsa da iyalansa. Kusan baban shi da mamansa suna aiki, yana biredi da su cake.
Wato yana biredi kenan?
Babansa da maman shi suna aiki a ƙarƙashin sa ne. Yaron nan bai fi shekara 20 ba. Ya gama secondary school shekara 2 nan da suka wuce. Ya yi abin Tudun Wada, gwamnan secondary school Tudun Wada, wanda makarantar tana ƙarƙashin mu ne. To ya yi wannan. Akwai yarinya Joy Amos, ita ta koma hair dressing ne. Babanta ya daɗe da gina gida, amma lokacin da ta fara yin abinta da ta zo ta shiga wannan sana'ar, Allah ya taimake ta ta kammala. Tana nan da yawa dai ire-iren sun zan kira sunansu a nan sai daɗe muna yi. A cikin yaran da muka koyar da su daga 2018 zuwa yau, muna da yara da muka koyar da su sun fi 400. Kuma Allah ya taimake mu, muna da wani organization, German International Cooperation, wato GIZ, wanda aka santa, wanda ita ce mu ta assasa mu muka hau kan waɗannan abubuwan muke wa yara.
Kayi maganar GIZ wanda take tallafa muku, kuma ita kamar za a ce ƙungiya ce mai zaman kanta. To amma idan muka dawo ɓangaren gwamnati, ita gwamnati akwai tsare-tsaren da ta sa, ta yaya aka yi ba a taimaka muku ko kuma wannan tallafi da ake bayarwa na inganta masana'antu baya kaiwa kanku?
Gwamnati dai ta nan jihar Plateau ne ba za mu dai raina ba, amma dai yanzu ta ɗauki policy na entrepreneurship policy ta sa a cikin abubuwanta na aikinta a kai. Na biyu, muna dai roƙon ta gwamnati a ce ta sa mana hannu Tana taimakawa mu BDC nan, Business Development Committees na local government, don taimakawa su ga cewa muna wuce inda muke yanzu, kamar yadda na ga Ogun da Niger suke yi. Ogun State sukan ware wani kuɗi duk wata sukan ba BDC a local government. Mu dai Jos North local government ba mu iya gode wa local government din da yake ta ba mu office a secretariat ɗinta, kuma gashi Allah ya taimake mu, muna ƙoƙari muna ga cewa yaran suna tashi. Sai dai wayansu makarantun da muke cikin Jos North ɗin ba su cika sanyi ba, ba su ba sa son su wannan program din. Misali, idan ka ɗauki yaro wanda ya je yake university, in ka ce maka sana'ar 2,000 ba zai iya maka ba. Sana'ar da zai sa jari na 2,000. To 'yan secondary school ɗin nan kuwa suna wannan yaran su suke da basira da sauransu, ba sa ƙi, ba sa da kyama ko lalacin da ba za su yi wannan sana'ar ba.
Gwamnatoci a Najeriya sun samar da tsare-tsare don samar wa mata da matasa ayyukan yi don dogaro da kansu. Mai fashin baki kan lamura a Najeriya, Muhammad Bashir Abdullahi, ya shawarci gwamnatocin ne kan su riƙa sanya ido don tabbatar da waɗanda aka yi shirin domin su sun amfana.
A Najeriya muna da matasa sama da mutum miliyan 100 da wani abu. A taƙaice sai ga yawancinmu idan muka yi karatun muka gama babu wani aikin yi. Sai ga mutum ya tsallake ya tafi Turai. Duk ba wani abu ne, rashin abun yi ne da kuma tallafa musu da ya kamata a yi. Inda ana tallafa mana, to har ga Allah za mu zauna mu gina ƙasan. Ƙasar ma wallahi gunda aka ce ka je ba ka ma sha'awan zuwa ba.
Akwai wayansu tsare-tsare da ita gwamnati ta sa musamman wa na tallafa ma matasa da marasa ƙarfi. Kana ga kamar wayannan ba su tallafa ma 'yan Najeriya wajen farfado da tattalin arzikinsu ba?
Eto, zan iya cewa sun tallafa ma wa'yansu kuma ba su tallafa ma ba su taimaki wa'yansu ba. Saboda ni kin gani ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda suka dinga irin wa'yannan program ɗin. Yawanci in ka je ka ji an ce wane bai samu ba, wance ba ta samu ba, ya ji to me damuwan? Sai ka ga gwamnati ta ce ta sake wannan kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan bai zo ga mutanen da ya kamata su zo su samu wannan abun ba. Mutum yanzu idan kika ɗauki ƙaramin kuɗi kika bashi, wallahi ya sana, wallahi zai iya yi. To amma menene ya zo ya yi wannan irin kamar su NGK ɗin nan duk an apply ɗin su amma ba a samu ba. To kullum kawai dai ka jana ce a'a sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, har da ƙarshe sai ga mutum ya gaji. Yawwa, to irin wannan abubuwan yana daɗa dunkushar da matasan Najeriya.
To madalla, a gaida Zainab Babaji da wannan rahoton. Yanzu kuma sai shirin wasanni a taƙaice.
Wasanni a taƙaice.
Jamhuriyar Nijar ta kai ga samun shiga wasannin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 23 da zai wakana ƙasar Morocco a cikin wannan shekara ta 2023, musamman a cikin watan Yuni mai zuwa idan Allahu ya kai mu. Jamhuriyar ta Nijar din ta kai ga wannan matsayin ne bayan da ta jirkice ƙasar Sudan a can ƙasar Sudan din da ci 2-1, bayan ƙasashen biyu sun yi canjan ras a birnin Yamai kwanaki 4 da suka gabata 0-0. Pekwas mai ɗaya ne daga cikin tsofin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na jamhuriyar Nijar.
Nan Nijar muka yi kunnan doki. Muna wasa gida mu san ko ne ba mu na haskakawa. Amma a waje kuma za mu haskaka kuma tashi 2-1. Kenan kaga mun yi qualifié, za mu ci kofin Afirka na ƙasar shekara 23.
Wannan nasarar da aka samu shiga wannan wasar, da yawa sun ce akwai jan aiki, don yanzu ba magana aje wasa ake ba, magana a wuce zuwa wasannin Olympic ake yi. Ta wasannin ƙwallo na ganin Nijar to lokaci ya wanda kamata ita ma ta kutsa.
Alhamdulillah, wallahi wanda suka yi wannan din mu haka ne sai hasashe da mu ai mu matsalar mu mu ƙetare rukuni. In Allah da mu ƙetare rukuni, yanzu mun Nijar mu ne marayu ga harkar ƙwallo, amma kuma ga tsoro tunda mu ne sabon kasa da har yanzu mutane ba su waye da mu ba ga ƙwallon mu. Mu ba mu shakka kowa, sai dai ake shakka mu. Kuma Allah da ina ma yan Nijar albishir, za mu qualifié Jeux Olympiques in Allah da horon shi. So muke mu a ga yan Nijar a horon su masu haskaka in Allah da, tunda mu da mu matsalar mu hoton rukuni. In mun je kofin Afirka na Morocco, duk wanda za a yi, in Allah da za mu kare ko na biyu ko mace final kenan. Allah da kenan mace final kenan, muna da asirin na mun qualifié.
Mika ragewa wanda ya kamata a yi saboda a karfa nasara a cikin watanni masu zuwa lokacin da za a tafiya zuwa wannan wasa?
Karfafa nasara yanzu abin da ya kamata rage yanzu abu ya koma gare mu da kuma da gwamnati. Gwamnati ya kara himma a sa kuɗi. Mu kuma in kasa abin da rage gare mu ta du'ai, tunda diyan mu ne, kannun mu ne, kuma abu mu ya shahe mu don ɓangaren mu ne, don da kwackin ma mu yan kwanda sai mu gaba da mu da kwackin, don kwackin ne ya fara Kocin a garin ga kenan yan Konni ko ga ekipi da take kofin da wadda ta ko da Afirka, mun kama ta mu tunda coach Zakari ne ya fara harkar ta coach don mun ƙarshe muka tashi. Kina ga mu muna bin gaba da wanga abu namu ne kenan. Abinda muke fata ga magabata su ba da goyon baya da addu'a da kuma gwamnati a sa kuɗi dan abu ya ci gaba.
A wani mummunan labari kuwa na ƙwallon ƙafa, a ranar Asabar ta gabata ne wani samari ya caɓa ma wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa wuƙa a yankin Andalu na ƙasar Spain. Dan wasan da ke da shekaru 24 da haihuwa yana buga club din Chipiona ne. Abin da ya faru a garin Cadix a ƙasar ta Spain, duk da ƙoƙarin kan dan ƙwallon asibiti mafi kusa da ma ɗaukar shi zuwa babbar asibiti ta hanyar helicopter ko kuma jirgi mai sarkar angulu, rai dai ya yi halin sa, inda tuni dai aka dahi wanda ya aika wannan ɗanyen aikin domin gabatar da shi gaban kuliya. An dai da katar da wasannin ƙwallon ƙafa a wannan yankin, inda aka keɓe kwanaki 3 na juyayi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Birtaniya ta samu biyan buƙata da magalaba a hannun kamfanin da ke buga musu rigunan buga wasannin ƙwallon ƙafa. Wannan kofi bayan kukan haka a lokacin wasannin ƙwallon ƙafa na kofin Turai na mata da ya gabata, inda suka nemi a canza musu kalar wandunansu saboda a lokacin al'ada yana iya bayyana ƙarara ga wandunan nasu da ke kasance farare ne. Can baya dai kalar tuwafin buga ƙwallon ƙafa na matan ƙasar Birtaniya farare ne daga sama har ƙasa. A yanzu kuwa an mai gurbin shi zuwa wando bulu, wanda kuma da shi ne 'yan wasar za su buga wasannin ƙwallon ƙafa na duniya da za su wakana a ƙasar Australia da New Zealand. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To madalla, yanzu kuma sai takaitattun labarai.
To a takaicen, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya musa aikata wani laifi cikin jerin laifuka 34 da ake zarginsa da su masu alaka da biyan 'yar wasar batsa Stormy Daniels kuɗin toshiyar baki dalar Amurka 130,000 a yau Talata a wata kotu a Manhattan a gabanin nasararsa a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekara ta 2016. Wannan shine karo na farko a tarihin Amurka da aka taɓa samun wani shugaban Amurka mai ci ko kuma wanda ya sauka daga karagar mulki da laifi. Tun da dadewa Trump ya musa aikata zina, amma banda cewa tsohon lauyansa Michael Cohen ya biya Stormy Daniels kuɗin toshiyar baki, wanda Cohen ya rubuta a cikin kundin kamfanin Trump a matsayin lamarin da ya shafi harkar shari'a. Trump ya musa cewa kuɗin yana da wata alaka da gangamin yaƙin neman zaɓensa shekaru 7 da suka gabata. Ma'aikatar leƙen asirin Burtaniya ta ci tarar kamfanin TikTok miliyoyin daloli bisa zargin yin amfani da bayanan yara ta hanyar da bata tace ba da kuma kasa kare bayanan masu amfani da manhajar. Somalia da Cuba sun kammala yarjejeniyar ci gaba da dangantakar diplomasiya bayan shekaru 46, a cewar ministan harkokin wajen Somalia. Abshir Umar Jama ya tabbatar da alakar diflomasiyyar a wani saƙon Twitter da ya wallafa a ranar Litinin. Virgin Orbit, kamfanin da ke harba taurarin sararin samaniya wanda Richard Branson ya kafa, ya sanar da cewa ya faɗa talauci, ya kuma sanar da wato ya sanar a hukumance cewa kamfanin ya durkushe.